Sai annabi ya ce,
فهل أحصنت؟
Ka taɓa aure? Shine ahsanta.
نعم.
Ka taɓa aure?
قال نعم.
Ya ce i, na taɓa aure ya Rasulullah, na taɓa aure.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallama sai ya ce da shi, sai ya ce to ku tafi da shi, ku je ku jefe shi kawai, ku je ku jefe shi, tunda ya yi itirafi da kansa har sau huɗu, an ba shi duk hanyar da ya kamata ya fita, bai fita ba, ya ƙara dulmiya kansa, to ya babu abin da ya rage sai a zartar masa da hukunci. Saka manzo sallama ya ce ku je ku jefe shi, ku je ku jefe shi. Wannan shine hadisi da yake ya tabbata daga Buhari da Muslim. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ana da buƙatar dole bayan itirafi sai an shaidar cewa dole sai an samu shaida, da manzo Allah ba zai ce aje a kashe shi ba. Saboda la yajuzu ta'khirul bayani ala an waqtil hajati, baya halatta lokacin da ya kamata a yi bayanin abu ba a yi ba, sai daga baya a ce za a yi bayanin sa, baya halatta haka. Yanzu ake buƙatar da ya aikata abin za a yi masa haddi, to manzo Allah sai ya faɗi hukuncin. To amma tunda ya itirafi da kansa, sai ya tabbata cewa duk mutumin da ya aikata alfasha kuma ya yi ikirari da bakinsa har sau huɗu, to ba makawa wannan ko sai a tsayen masa da haddi, sai a tsayen masa da haddi. Wannan shine abin da ya tabbata, shine abin da ya tabbata. Kuma da yake haddin akan kansa ne, yasa sai a zartar masa da haddi akan kansa. Sannan kuma hadisin a fili yana nuna mana ba lallai sai sarki da kansa ko alƙali da kansa shi zai tsaya da hukuncin ba, a ya wakilta wanda za su tsaye da hukuncin. Wanda manzo Allah ya ce izhabu bihi farjumuhu, ku tafi da shi, ku je ku jefe shi. To kaga ba lallai yana buƙatar cewa sai ya yi itirafi, sai an alƙali ya yi abu da kansa ba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙare da gare shi, Abdullahi ɗan Abbasin ya ce,
لما أتى ماعز بن مالك إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato wancan ɗin da aka ce a tara jinin, sai aka ɓoye, ba a bayyana ba. Wannan hadisin shi kuma sai ya bayyana wane ne wanda ya zo ɗin, sai ce a tama izo. Ka gani, lamma a tama izu, wato wancan hadisin da aka gama ya ce ja a rajulun, ko wani mutum ya zo, ko a ta rajulun minal muslimina rasulullahi wa huwa fi masjidi, ba a bayyana shi saboda sahabi ne. To rashin bayyana shi bai cutar da hadisin ba, kuma dama akan sa ƙariyar ta faru. To sai mai ruwaya sai ya rufe ruwaya, sai ya rufe sunansa a can. Amma a wannan ruwayar sai aka bayyana wane ne wancan din, sai ce Ma'izu, sunansa Ma'iz, Allah ya kare da gare shi, ɗaya daga cikin manyan gaggan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce Ma'izu ne. Nace sanda Ma'iz ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Ma'iz bin Malik.
قال له.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abika jununun, kalma ɗaya ce, amma sai da annabi ya wasu ƙare-ƙare a cikin magana, ba za ka ji duk mafitar da annabi ya bashi ba. Wai ita shari'a ba kawai so take yi kana aikatawa a ce an yi maka hukuncin ba, tana sa doka ne ko hukunci don ka a aikata laifin. Ita shari'a ba so take sai an yi laifin ba, so take ta hana aikata laifin. Yasa sai aka ce baya halatta ɗan sanda ya bayyana da kayan gida ya tsaya yana irsadi don kama mai laifi. So ake ya sa kayan a ajiye jiniya tana wal wal wal, mutane suna gani. To kai ba a so da maka aikata laifin, kai kuma ganin wannan sai ya hana ka ne aikata laifin. Amma wanda ɗan sandan Najeriya ya sai ya ɓuya, sai ka aikata, zai to da guje da kayan gida sai ya kama ka. Wa ya sa shi? Ba wanda ya ce a haka a doka a shari'ance. Ana yin hukuncin dan kar ka aikata laifin. Shi yasa ake sawa kuma ake sanar da hukunce-hukuncen, an yi doka akan abu kaza, an yi doka akan abu kaza. Amma mu ignorant ɗin mutanen mu, jahilci da rashin sani da rashin sanin ciwon kai, sai yasa duk irin wannan abubuwan mutum ba ma ya kula da su, bai ma san su ba a matsayin haƙƙinsa na ɗan adam. Shi dai kawai ka taɓa abincinsa ko kasuwarsa, shi kenan, nan ne zaka ji magana, amma ba wani fundamental human rights nasa da shari'a ta bashi ba.
قال له.
Sai annabi ya ce da shi,
لعلك قبلت.
Ma'izu da ya ce ya Rasulullahi, na aikata zina, a yi min hukunci. Manzo Allah ya ɗauke kai. Ya Rasulullahi, na yi kaza. Manzo Allah har sau huɗu. Sai manzo Allah ya ce a duka jinin kai ko dai baka da hankali ne? Sha ina da hankali wallahi ya Rasulullahi. Sai Allah ya ce to la'allaka qabbalta, a'a ba zina kai ba, sun bata jikinta kai.
أو غمزت.
Ya ce a ya Rasulullahi kaza ne, ya faɗi abin da ya aikata. Sai ce au gamarsa, ko dai rungumar jikin kai, ba saduwa kai da ita ba. A'a ya Rasulullahi, sai da na sadu da ita.
أو نظرت.
To ya ce in ko dai kallo ne, zinar tana nufin zinar ainihin kai, zinar ido kai. Kaga duk exit ne ake ta ba mutum, ba so ake sai an masa hukuncin ba. Ya ce a'a, ƙala la ya Rasulallah, ba waɗanda duk abin da ka faɗa ba su wani, inni zanaitu, ni alfashan ne ta gaske.
رواه البخاري.
Manzo Allah ya ce to farjin mu iza mu bi farjin mu, tunda yayi tirafi din na bashi mafita bai yi ba, a je a jefe shi, a je a jefe shi.
رواه البخاري.
Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله
An karɓo hadisi daga Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙare da gare shi. Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Umar yake cewa annahu khataba, Sayyidina Umar yayi khutba, fa qala, Sayyidina Umar yake cewa
قال إن الله بعث محمدا بالحق.
Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah da gaskiya.
وأنزل عليه الكتاب.
Ya kuma saukan masa da Qur'ani. Alkitab yana nufin littafi.
نعم. فكان فيما أنزل الله عليه آية الرجم.
Akwai ayar jifa ta jefe wanda ya aikata alfasha a cikin Alƙur'ani.
نعم. قرأناها.
Mun karanta ta.
ووعيناها.
Mun haddace ta.
وعقلناها.
Mun kuma fahimce ta, mun aiki da ita. Shine wa'annan abubuwan guda uku. Mun san sanda aka saukar da ita, ita kanta ayar mun karanta kuma mun haddace, sannan mun aikata ta don mun fahimce ta.
نعم. فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya ce annabi ya aiki da ita, dan annabi sai da ya jefa wani. Ba ma mutum ɗaya ba, annabi ya jefe a cikin ayar zina da ta sauka da jefe wanda aka ce ai. To annabi sai da ya jefe.
ورجمنا بعده.
Mu ma bayan wafatin annabi mun jajjefe wasu.
فأغشى إن قال بالناس زمان أن يقول قائل.
Ina jin tsoron kada zamani yayi tsawo mutane su zo su riƙa cewa ma
ما نجد الرجم في كتاب الله.
Mu ba mu ga inda Allah ya ce a jefe ba cikin littafin Allah, ba mu gani ba.
ويضلوا بترك فريضة أنزلها الله.
Sai su ɓata saboda sun bar wajibin da Allah ya saukar musu.
وإن الرجم حق.
To in gaya muku dai, jifa yana nan tabbas a cikin littafin Allah.
على من زنى.
Akan duk wanda ya aikata alfasha.
إذا أحصن من الرجال.
Amma fa sai in ya zama muhsini a cikin maza ko wani nisa'i da mata. In dai ya zama ya aikata zina kuma ya zama muhsini, to ayar Qur'ayan nan ta Qur'ani tana nan wata ta ce a jefe shi.
إذا قامت البينة.
Amma fa duk da haka in shaida ta bayyana, sai in shaida ta bayyana.
نعم. أو كان الحول.
Ko kuma aka samu bayyana ciki ga mace, ko kuma yayi itirafi da kansa, ko yayi itirafi da kansa.
نعم. أو الاعتراف. متفق عليه.
To wannan hadisi ne da Sayyidina Umar ya faɗa, a Sayyidina Umar ya rawaito, wanda kuma Buhari da Muslim suka rawaito. Sayyidina Umar ne ya faɗi wannan hadisin cewa huɗu ba yi a zamanin sa, yake cewa mu a zamanin manzo Allah mun san an saukar da aya da take bayani akan a jefe wanda ya aikata zina. To ko akwai wannan aya yanzu a cikin Alƙur'ani? Allah da cewa ya azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum wa mi'ata jalla wala ta'khudhum bima ra'afatun fi dinillahi. Wacce ce tace a jefe? Sai na Umar ce akwai ayar an saukar mana da ita, Mun haddace ta, mun karanta ta, kuma mun fahimce ta, mun ma yi aiki da ita, kuma annabi ya yi, mu ma mun yi. Amma fa in zamani ya tafi, mutane za su zo su ce ma babu ayar a cikin Qur'ani. Kaga wannan aran ma ne gangaren har rubuta Qur'ani yayi, amma ya ce babu. Kaga wanda sai na Umar ya faɗa, har rubuta Qur'ani yayi aran ma, kuma gashi ya ce babu. Ko da wasu da Umar cewa in zamani ya tafi mutane za su riƙa cewa babu ayar da ta ce a yi ne a jefe a cikin Qur'ani, bayan kuma mun ganta, mun santa, an yi ta, mun gani. Wai me yamma ya za a fitar da wannan? Kaga karatunmu sai ya zo, karatunmu na ulumul Qur'an wanda ba kullum kullum kake fitowa ba, kuma ai ba kullum kullum kake fitowa ba, domin karatun da ake yi din ba karatu ne irin nawa ba, ko karatu ne wanda muka ɗan keɓance shi ake ɗan yi na ulumul Qur'an. Cewa ne akwai ayar da takan zo hukuncinta yana nan, amma kuma an goge ne aya. Akwai kuma ayar da akwai ta amma ba a hukunci ma da ita. Madalla. To da me aka kafa misali? Ai an kawo hatta wannan matsalar an faɗi ta. Malima. Ai an yi ko? Ai ina jin an yi. Au kana nan ma aka yi karatun. To kuma gashi yanzu an zo karatun ka ce wai babu. Akwai ayoyin da a Qur'ani Allah ya saukar da su amma kuma an shafe su. An shafe nassin nasu amma hukuncin su yana nan. Akwai kuma wanda an shafe zahirin su hukuncin yana nan, wasu kuma gasa a fili ɓalo-ɓalo amma kuma ba a aiki da su. To shi sai na Umar yake faɗa kada zamani ya zo mutane su ce babu ita. Wannan ayar ai akwai ta. Ash-shaykh wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta. Aya ce ta Alqur'ani. Sai kuma sai aka shafe ta, sai aka bar hukuncinta. Wanda yake mai aure da wanda ta taɓa aure idan suka aikata zina farjumuhuma, a jefe su su biyu. Sai na Umar ya ce to an goge wannan ayar tun a zamanin manzo Allah, nassin sai aka goge shi zahirin, sai aka cire, sai aka bar ma'anar. Hukuncin yana nan amma ma'anar tata ce a rubuce aka cire, amma aiki da ita yana nan. Da Allah an fahimta yanzu? Kaga akwai ta kenan ko? Kaga akwai ayar. Yana sai ce to mun karanta wannan ayar, mun haddace ta, mun san akwai ta, amma kuma fa Allah ya an shafe ta a rubutu, amma a hukuncin an batta. To kada zamani ya zo mutane ma su zo su ce ai ba inda Allah ya ce a jefe, ya dai ce a yi ne a yi bulala, amma bi a'a to akwai inda ya ce a jefe ne, sai aka goge. Don Allah an fahimta? To sai na Umar ya tuna mana wannan, akwai irin waɗannan hukunce-hukuncen da dama a cikin Alƙur'ani. Sannan idan aka duba sai na Umar yake cewa wanda duk yayi zina za a iya ne ala haqqun wa inna rajama haqqun fi kitabillahi ala man zana idza ahsana min ar-rijali wan nisa'i. Sai wanda yake muhsini a cikin maza ko mata shi za a jefe. Wane ne muhsini? Mutumin da ya taɓa yin aure kuma ya rabu da matar, ko matar da ta taɓa yin aure ta rabu da mijinta, to wannan su ake cewa muhsini. To su kuma muhsini yana da sharuɗa guda shida. Sharɗul hasanata fi sittatin, sharaɗin hasana yana cikin abubuwa guda shida. Fa huzha alal nassi mustafhima, ka riƙe su akan nassi zaka fahimce su in an gaya maka. Na farko mala ya ce bulugu, balaga, wa aqalu da hankali, wa hurriyatu, wa rabi'uha kaunuhu muslima. Sai kuma na biyar sai ce nikahun sahihun wa wada'un mubahu mata talla sharɗun falan yurjama. Su kenan guda shida. Sharɗin hasana guda shida ne. Sharɗul hasanat ko shuruɗul hasanati sittu. Malamai suka ce sharaɗin da za a ce mutum ya kai matsayin hasana a jefe shi in ya aikata zina to guda shida ne. Sai ce aqalu, hankali, Duk shekarun da in baya cikin hankali dan ya aikata zina ba za a jefe shi ba. In dai dan ya taba aure, yanzu yana da aure ko ya saki matarsa da ya taba yin aure amma ko ba shi da hankali aka kama shi yayi zina, to ba za a jefe shi ba. Shine aqalu, shine aqalu. Sai bulugu, a bulugu shine na farko, sai in ya balaga. Amma yaro ƙarami dan ya aikata zina in dai bai balaga ba, to ba za a jefe shi ba, shine bulugu. Wa aqalu, sai hankali. Hankali, idan yana da hankali, in bai da hankali ya aikata zina, to ba magana a jefe shi dan ya taba aure. Hurriyatu su ne na huɗu. Hurriyatu na uku kai, shine na uku, shar'i na uku sai yanci. Bawa ko so nawa yayi zina ba za a jefe shi ba. Bawa ko so nawa yayi zina ba za a jefe shi ba, sai dai a yi masa bulala. Saboda shi dama hukuncinsa ai rabin hukuncin me? Rabin hukuncin ɗa ne. Saboda haka to sai a jefe, tunda me za a yi rabin kisa ne? Ba rabin kisa. Yawa, to shi yasa sai a yi masa bulalarsa 100, in ya sake yi a yi 100, in ya sa. Amma dai akwai zallin da in an zo annabi ya ce ka rabu da shi kawai, ka haƙura da wannan bawan, shaidani ne. To rabi'uha, sharaɗi na huɗu na sisana, kaunuhu muslima, sai musulmi. Dan kafiri ya yi zina an kawo shi, to za a ce a yi masa hukunci na jifewa ba. To ai ba zai gama da musuluncin ba. Wani ana magana ne akan musulmi, kaunuhu muslima. Sai kuma wanda ya zamanto nikahun sahihun, shine na biyar, aure da aka yi ingantaccen aure, banda yanda aka yi aure wanda yake ɓataccen aure. Kawai mutum ya auri mace tana cikin idda, ko ya aure ta tana muharama da aikin haji, kawo wannan aure ne duk ko ya sadu da ita, aure ne wanda yake mai ɓatacce. Ko ya aure ta tana gidan wani, ya kashe aurenta, ana ta chatin da waya, ya ziga ta ta kaso auren daga gidan wancan ta fito, sai a jefe ta, sai a jefe shi. To wannan aure ne wanda yake gairu sahihin, ba aure ne ingantacce ba, yana da cikin al'ankihatul fasida, auratayya da ake cewa a ɓata su. Ko da ku an shekara 100 da auren, in an gano zawarcin ta tana gidan aure ta fito, to sai a kashe, sai a ɓata auren. Kuma 'ya'yan da suka haifa 'ya'ya ne, 'ya'yan da suka haifa 'ya'ya ne. Saboda duk wanda ya zuga mace ta fito daga gidan mijinta ya aure ta, to wannan auren nata da ya ɓataccen aure. Hakanan wanda ya ɗauke ta daga gidan iyayenta suka gudu da ita, aka je wani guri aka ɗaura musu aure, shi ma ko shekara nawa suke wannan auren ɓatacce ne. To irin wannan mutum ya irin wannan auratayya, to idan yanzu aka gano aka ɓata dan ya aikata zina, ba za a jefe shi ba, saboda auren da ya ba aure ne mai ba sahihi. Sai wa wada ummu bahu, sai kuma saduwa da mace ta halal, saduwa da mace ta halaliya, kamar sanda ya je ya sadu da ita an ɗaura auren, sai kuma ya sadu da matar tana jinin haila. Ai Allah ya haramta wannan ko? Eh, fa atazulun nisaa fil mahidi, kun nisatance su, kar ku kusace su, inji Allah. Sai je ya aikata tana jinin al'ada ya sadu da ita, to wannan haramun ne. Kuma auren ko saduwar da ya da ita gairu mubahi, ko ya sadu da ita ta dubura, wal iyazu billahi, kaga wannan saduwa ya sadu da ita amma ba ta halaliya ba. An fahimta? To duk wayannan su ne shine na wada ummu bahu, shine na shida. To mata hatalla sharɗu, in aka samu sharaɗi ɗaya ya sauka daga wayannan sharuɗa, falan yurjama, ba za a jefe mutum ba. Shari'a sai ce iza uhusinna, in an samu namijin da macen sun cika wayannan sharaɗin guda shida, to shine suka samu sharaɗin hasana. Amma in ba su cika ba, babu hasana, ba magana a jefe su. An fahimta? Sannan sai ce iza aqamatul bayyinatu, sai in sun zo da shaidu. Idan aka kawo mutum ya aikata alfasha da mace, ko aka kawo mace ta aikata alfasha, fa sai an tsayan musu da ne shaidu guda nawa? Guda huɗu. Sun lam ya tuye bi arba'ati shuhada, in ba su zo da shaida huɗu ba, ba magana a jefe. Kawai mutum uku suka tabbatar sun yi ya gansu suna zina kamar mushi a cikin tandu. Ɗaya ya ce a shi dai kawai ya ga namijin ya hau kan matar, to ba magana a jefe. Kuma guda ukun sai a musu bulala 80-80 ta ƙazafi. Shi yasa sai an samu shaidu guda huɗu cir. So da shi musuluncin ba so yake a ga an yi ba. Shi yasa ba a taɓa kama wani a zamanin annabi yayi ba, sai dai itirafi, sai dai itirafi.
Tana sai an tsai da shaida a kansu. In uku suka ce sun gani, saboda a guda ukun kuma za a musu tambaya ne ɗaya bayan ɗaya, ba a gaban kowa ba. Da yaushe ka gani? Da wane kaya ne a jikinsu? A ina ne? A yaya ka gansu? To wayannan tambayoyin duk guda huɗu sai an yi, kuma kowa daban-daban. In ɗaya ce da safe ne, ɗaya ce da yamma ne, to yanzu kaga duk shaidar su ta me ta ɓaci. In ya ce a da safe ne, wannan ya ce a ƙofar gida, a sauran gidansu ne, wannan kuma ya ce a shagon gidan ne, shaida ta saba. Sai ta zama simil daidai wa daida, shaida iri ɗaya, sannan ne za a ce a jefe. Ko kisa, shaidan mutum biyu aka ce kawai a baya. Amma zina sai aka ce mata sai an zo da shaidu guda huɗu. Su malami ya tubi arba'ati shuhada. To sannan awul habla, abu na uku sai ce ko ba a samu shaida ba amma sai ga ciki. Mace ce bata taba aure ba, sai kuma aka ganta da ciki, ko ba ta da aure sai aka ganta da ciki. To ya san dai tabbas an ne an taba ta, in ji Malikawa. Malika sun yi amfani da wannan hadisin, amma Hanafiya suka ce ai shaidan nan ita ce kawai. In da ba zan shaida kare ta za a yi kawai, ba ka da wani abu da za ka yi mata sai in ita ta faɗa da bakinta. Amma in ba ta faɗa da bakinta ba, ba abin da za a yi mata, ba magana a jefe ta. An fahimta? Awil i'tiraf, ko kuma wato ya itirafi da bakinta, mutum ya ce ya aikata wannan alfashar da gaske. A'a, ka je ka dawo. A yana fa yi, ka je dai, an ɗaga zuwa wani lokaci. Kai, a sake karanta masa, kana da hankali? Kwarai kuwa. A yaya aka yi bayan itirafi, to sai a jefe shi. Don ba waɗannan abubuwan da aka bayyana, ba shaidu, ko ba a ga ciki ba, sannan bai itirafi ba, ba magana a jefe mutum, ba maganar a jefe mutum. So da shi musulunci ba jifan yake da buƙata ba. To muttafaqun alai, Buhari da Muslim suka rawaci wannan hadisin. To abin shaka, to Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih ma ughliqa. Na'am.
Amma wannan hukunci ya iya hawa kan mata masu maɗigo?
Ma a ai ba zina bace, sai dai a ce wani aiki ne wanda yake yayi kama da irin wannan aikatawar. Domin kaga shi hukuncin ai zaka kaddara shi kamar mai luwaɗi ne. Shi kuma mai luwaɗi ba irin wannan hukuncin aka ce ai masa ba. In har ya taɓa yin da wanda ya yi ɗin da wanda aka yi wa, yaro ne ko babba ne, baligi ko bai balaga ba, aka ce to duk hukuncinsu ɗaya, da wanda ya yi da wanda aka yi wa. Ba maganar cewa wai ai masa afuwa shi wannan aikata masa aka yi, a da wanda ya yi ɗin da shi wanda aka yi wa, shi aka yi hau dutsen da ya fi kowanne tsayi a gari a tankaɗo su. To kaga sai a ƙabalta, to in mace ce kuma ta yi wa ƴan uwarta mace irin wannan fa, to kaga shi ma ba za a kusanta cewa tana da aure ko ba ta da aure ba, tun daga suna ta tallan kansu ko a social media, suna ganin cewa su sun wadata da maza, ba ruwansu da maza, ƴan uwansu mata ma sun wadatar da su, wal iyazu billahi. Kuma babu tsoron Allah a cikin duniya ake watsa kowa ma ya gani duk abin da Allah zai yi musu ya musu mana. Su ba sa tsoron sa, ba sa shakkar sa, gashi nan sun fito suna faɗa, wal iyazu billahi. To an faɗi dai matsayin irin wannan, mun karanta ma a Muslim hadisin na sallama ya ce a sa su bainal jabalai ko tsakanin duwar wasu a tunkuɗo su. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To bismillah. Risala.
أعوذ بالله من الشيطان.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وإذا جد السير بالمسافر.
To ai can baya ne kaɗan za a koma ko bayan mun ga bayani akan sallah, za iya ya an yi rangwame, mutum ya iya haɗa sallah magariba da isha'i idan an samu ruwan sama ko kuma ya za ga yadda malam ya ce za a yi sallar, a yi ta a cikin masallaci. Sannan an yi kiran sallah, ita sallah ta biyan za a yi ta ne Za a yi kiran sallarta a cikin masallaci, ko za a yi iƙama a kira sallah a cikin masallaci, sannan ya zauna ba tarwatsewa za su yi ba, kuma ya zauna babu wani dama da aka bayar ta fursa ta wani lokaci a take ana yin wannan liman ya gusa daga inda yake a tada sallah ko. Sannan kiran sallah na farko aka ce ba laifi a cikin masallaci, sannan kuma a jinkirta lokacin sallar magariba ya tafi dab da lokacin da shafaki zai ɓuya, in ya so sai a tada sallar, a yi magaribar, a yi isha'i, haka aka faɗa. To yanzu kuma za mu tashi ya jam'i na biyu ko inda aka yi rangwame, ba laifi a haɗa sallah biyu a lokaci ɗaya, ba laifi. Wal jam'u bi arafata, ba laifi an yi rangwame a yi jam'in sallah a filin Arfa. Wata sallah ce ake yi a filin Arfa? Ita ce azhar da la'asar, azhar da la'asar a lokaci guda. Amma ita wannan ta saba da yadda aka faɗi ta magariba da isha. A ja'i magariba ta tafi dab da lokacin isha'i, sai a jawo ishar a haɗe ta da magariba sai a yi sallah. To amma ita yanzu sallah a filin Arfa ga wanda ya je Arfar a ranar Arfar, to ana jawo la'asar ɗin ne a yi ta a farkon azahar, don a gaya kawai haka shari'ar take, haka Allah yake so a yi masa a wannan gurin. Tashri'i kenan kawai, haka yake so. Me dalili, me hikima? Oho, ai a filin Arfar za a zauna sai rana ta ne ta faɗi. Ai da sai a ce a jinkirta azahar ɗin ko sanda la'asar ta shigo, kamar yadda ake yin jam'in suri da za a faɗa a nan gaba. Amma sai ka ce a filin Arfa a jawo la'asar ta dawo farkon azahar. Wa salli salataini fi salatin wahida, shine abin da sufaye suke faɗa. Mutum ya kai matsayin da zai yi sallah a lokaci guda, a kuma lokaci guda ɗaya, ya haɗa salloli guda biyu a rana ɗaya a lokacin sallah mai wakaci kuma a farkon lokacinta. Wannan tafilin Arfa ce. Su kuma sufaye sun bayyana tasu da wata ba wannan ba. Wasalli salatil magribi fi awwalil asri, ko wasalli salatil isha'i fi awwalil maghribi, ka jawo ishar ta dawo magarba. To su wannan wata ma'ana ce ta daban ta istilahatis sufiyya, wanda sufaye su suka san ma'anarsu da suke faɗan haka. Saboda mai kulle ilmin sal anhu ahlahu, duk wani abu da ka sani to tambayi ma'abucinsa, tambayi ma'abucinsa. Fana ka duka ainul gaini fal ainu fal gaina. Fana ka duka ainul gaini fal ainu wal gaina. To wani ake nufi aini da gaini? To me ma'anar al'ainu dai mun san ma'ana ainu, mun san ma'anar gainu, to me ake nufi? Sai a tambayi sufaye, da Allah me kuke nufi? Sai su bayanin abin da suke nufi. Zaka isharatuna kalamuna isharatun, maganganun sufaye ishara ce, wanda bai ga terminologies shi ake kira terminologies. Yanzu bature ko likita da ya ce maka wannan a ai wannan OPD za a yi kawai. Me OPD? Duk turancin da kai san gane OPD ga da baka da abin da zaka ce terminologies ne, amma da ya rubuta OPD shikenan likita yana da okay, to aika yanzu nan sai ya rubuta maka magani. In zai rubuta maka kawai sai ya X, yayi plus, yayi zero, yayi Y, sai ya ɗigo a gaba kawai. In ya ɗigo an san me yake nufi, in bai digon ba an san kaza yake nufi. Ko ba haka ake ba? Ko sai ce maka dan kai wannan ce ma kai jahili ne ba ka san abin da kake ba. A kai da baka gane ba kai ne jahili. Summa ala urfil mihadi bihimili, sai yana cewa duk wani abu tambayi ne abin me yake nufi da ya ce kaza. To amma kawai sai a ɗauki littafin sufaye sai mutum ya riƙa karantawa, wai kuma ya riƙa ci musu wai ba su da ilimi ko ba su gane ba, ko ma ya dinga jingina su da shirka ko kafirci. Haba do Allah ka kula, ma'ana daban, kai da yadda kake fassara abu kaza daban, yadda ake fassara shi a nan gurin daban. Shi yasa duk wani ilimi za ga yana da istilahinsa. Kowane ilimi, hatta fiqh din yana da me istilahi. Akwai istilahin fiqh, akwai istilahin nahwu, akwai istilahin tauhidi. Yanzu malamin tauhidi ya ce maka alfa'ilu, ba yana nufin fa'ili na me na nahwu ba. Malamin nahwu ya ce alfa'ilu, sai ce ismun ne marfu'un, ko ba haka yake ba? Amma malamin tauhidi ya ce alfa'ilu, sai ce alfa'ilu huwa Allah.
Kana ce malamin tauhidi alfa'ilu, zai ce Allah kake nufi. Malamin nahu ka ce alfa'ilu, zai ce suna ne marfu'i ya qau ba'dal fi'ili. Kenan kowanne da ma'anarsa. To do Allah komai a bashi cikin ma'anarsa. Yawwa, sai ce to za a yi wajen ubi arfata, za a yi jam'in sallah a Arfa bainar zuhur wal asr, tsakanin azhar da la'asar.
عند الزوال.
A lokacin da rana ta yi zawali. Ka gani, jawo la'asar ɗin akai, ana yin zawali za a ga limamin harami ya tashi an kira sallah.
نعم.
Sunnatun wajibatun, wannan fa sunna ce ta dole ga duk wanda ya je Arfa sai yayi wannan.
نعم.
A lokacin za ka haɗa azhar da la'asar ɗinka. Allah ya kai mu bana duk da tsadar da ta yi. Allah ya hore mana duk da tsadar da ta yi. Dama ana ta cewa aje aje ko mutum kana da yadda damar ka sai ka je, in ka bari to kuma sai in Allah ya kira ka.
نعم.
Sufaye suka ce a mutum ya ga wani yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika, ya ce to yaushe kaji Allah ya kira ka hadda kake amsa masa da ka?
نعم.
Ka bari ya kira ka, ji ya kira ka sai ka je, ko ka ji ya kira ka? Kaga sufa yake da kai ko in yana ce ai na biya maka zaki, ai Allah ya kira ni, Allah ya kira wani. A sufi ya ce a'a, ka bari ka ji ya kira ka sai ka amsa. Amma kana labbaika Allahumma labbaika labbaika gani ga yaushe ka ji ya ce zo har da ka amsa. Sufi lamarin su da wahala, sai dai su kurin a ƙyale su mu ci albarkacin su. Yace da zarar zawali yayi, duk wanda ya je wajibi ne yayi wannan sallar azahar da la'asar a lokacin azahar.
بأذان وإقامة لكل صلاة.
Kaji ba, za a yi kiran sallah, za a yi iqama ga kowace sallah. Kaga sabanin wancan da aka yi jama garba da isha, aka ce amma farkon magarba za a yi ne kiran sallah, amma in za a yi isha'i fa sai a yi a ƙasa a cikin masallaci. Ita kuma wannan za a yi mata iqama, za a yi mata kiran sallah, duk tare za a yi su.
وكذلك في جمع المغرب والعشاء.
To sai wannan shine jam'i na biyu. To akwai kuma jam'i na uku da ake yi, shi yin kiran sallah a sallah ta biyu da in an yi azahar din in an tashi za a yi la'asar, wannan sunna ne. Amma yin kiran sallar farko a ranar Arfa a wajen sallar azahar ta farko, wannan farilla ne. Amma yin kiran sallah ta biyu don yin la'asar, wannan kuma sunna ne. An fahimta? To sai kuma jam'i na uku ko na huɗu shine jam'in da ake yi tsakanin magariba da isha a filin Muzdalifa.
بالمزدلفة إذا وصل إليها.
Duk sanda mutum ya je filin Muzdalifa, to wajibi bayan an ba Arfa, a lokacin da aka yi tsayuwa Arfa, ana so rana na faɗuwa ka ba filin Arfa. In rana ta faɗi ba ka filin Arfa, to baka samu aikin haji ba. Shi yasa hadisi manzo sai ma yake cewa alhajju Arafa, aikin hajji tsayuwa Arfa shine aikin hajji. To hajju Arafa, aikin hajji tsayuwa Arfa. Sai ya ce idan rana ta faɗi baka filin, wato itar na filin Arfa, baka da aikin hajji. Idan gwargwadon kifta ido ka tsaya a filin Arfa rana ta faɗi kuma da niyyar aikin haji, to ka samu haji. Duk abin da baka yi a baya ba za ka zo ka yi shi, sai ka yanka ka kada shi da jini. Amma ba ka samu tsayuwar Arfa ba, ba maganar gyara, sai dai sabuwar aikin haji. To in an tsaya a filin aikin Arfa aka yi azhar da la'asar, rana na faɗuwa, manzo Allah sai ya karya kan raƙuminsa, sai ya gangara kuma aka tafi Muzdalifa. To tafiya da ake Muzdalifa ba a magariba sai an je Muzdalifa, ko ƙarfe nawan dare. Tafiyar da muka yi na jin a sai sa Alhaji Ashafa sai kusan 12 dare ko ƙarfe 1 dare ma muka je Muzdalifa din a wannan shekara 2017 ne ina jin ko, sai wajen ƙarfe 2 dare ma muka isa filin Muzdalifa. Amma kuma kada kai magaribar a Arfa ko a kan hanya, sharaɗin yanzu magaribar taka riƙe ta sai ka je Muzdalifa. Ai kawai ana buƙatar kai magariba da isha a Muzdalifa. Wannan hukunci haka yake kawai, shari'a ce ta ce ai haka. A lokacin ko so ake a haɗa sallar, a yi ta yadda aka haɗa ta azhar da la'asar a lokaci ɗaya, kuma aka jawo La'asar ɗin ta dawo azahar, to kuma yanzu magaribar aka ja ta tafi ta bi isha'in ita kuma. Wannan tashri'i ne kawai. Yasa to ana yin sallah a magariba da isha a filin Muzdalifa. Allah ya kai mu, in ka je zaka gani fili ne fa tan iya ganin ka. Wasu ma suka ce ai nan ne ma filin mahashar din. In an je to a fili ne iya gani zaka gani, ko ba wani baki fari fetan zaka ga mutane, kowa a ƙasa, kowa a ƙasa a kwance, a kan rairayi ana kwance. To haka za a zauna. To ana zuwa gurin abin da ake buƙata kai magariba kai isha'i. To kuma ana so a yi kiran sallah a sallan magariba in za ka yi, amma ba a buƙatar kiran sallah ita kuma a sallar isha'i. Kiran sallah ɗaya ake so a yi, sai kuma a yi wa magariba a kiran sallah isha'in, sai a yi mata ne iqama. Kana idarwa alga ta malam, so ake kawai ka tada kai kai kwanciyarka, ba a buƙatar kawai a gurinka, Allah ya yafe maka a wannan ranar. Kawai baccin shi ake nema a ranar, ibadar wannan baccin shi ake nema a gurin. Kaji Allah ko in ya tsara yadda yake shine tashri'i kawai, haka ya tsara, haka yake so a yi. Saboda haka Me?
Su yanzu jam'i ne. Magariba da isha.
Ai shine aka faɗa, shine jam'in. Ai ma dama bayanin jam'in ake, a haɗa magariba da isha'i shine jam'in. Ana idar da magariba aka yi kiran sallah, aka idar, to a take kawai sai a tashi a yi iqama, a yi isha'i. Ana idar da isha'i sai kowa ya kama guri, ko to Allah tashi lafiya, to sai da suwa, to sai da suwa, in kenan kai kwanciyar ka, baccin ake so. Allah ya kai mu. To wannan shine jam'i da ake haɗawa na sallah na huɗu.
نعم.
To
وإذا جد السير بالمسافر.
Akwai jam'i na biyar da akan haɗa sallah. Jam'i shine na biyar, shine a haɗa sallah a lokacin tafiya matafiyi, shi kuma da tsarinta. Ba wai kawai don za mu tafiya yanzu, kuma tafiyar da ake fa akan tudu ba a cikin ruwa ba, ba kuma a sama ba, ta tudu, ba a sama ba, ba a ruwa ba, dan da hukuncinsu. Wanda ake tafiya ta tudu ake magana. To yana tafiya sai ya ga idan ya tafi yanzu ba zai samu damar da zai tsaya ya yi azahar ya yi la'asar ɗinsa ba, saboda tsoron hanya ko matsalar gari ko ‘yan fashi ko za a tafi a bashi ko wani abu makamancin haka. To ya halatta ya haɗa, shine falahu an yajma'a bainas salataini, ya halatta ya haɗa sallolin guda biyu fi akhir waqtiz zuhuri. Ina masu zuwa wancan garin mai sunan malamin su?
نعم.
Sai ga yana wai tasha, yana tasha ba a garin su zai hau mota, aka ga dole wallahi tafiya yanzu za mu shiga mota, ma iya yin azhar da la'asar. Ana ta ba mutane fatawar jahilci, sai a ɗauki hukuncin wani abu saboda babu fikihu a ciki. Hadisi aka karanta, aka riƙe hadisin, ake ganin shine wukar gindi, amma ba a fahimci addinin ba kuma.
نعم.
Kana tasha za ka hau mota, sai aka in za ka shafi, sai aka ce ma da ya ce maka ne fi akhir waqti zuhri wa awwal waqtin ne. To jinkirta yin haɗa sallar taka ta azhar, jalla jalaluhu, sai ƙarshen lokacin azahar, sanda magariba a sanda la'asar za ta shigo, sai ka haɗa azahar ɗin da la'asar a lokaci guda. Ka yi ƙarshen azahar, farkon la'asar, sai ka yi sallaka, shi kenan, duk kowace ka same ta a lokaci. Wancan jam'in da kake magana ka haɗa yanzu kai azahar da la'asar ɗinka tun ƙarfe 1 za a fara tafiya a mota, ba shi ne ana yin ta ne don saboda matsalar ruwa a masallaci, kuma magariba da isha'i ita ce aka bata wannan abu. Amma yau zai ɗauko hadisin Muwadda, ai jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata ko zahura wal asar bi ghairi matsarin wala wahala. Ai mutum manzo Allah ya hada sallah ba duhu ba ruwa, ya yi azhar da la'asar. To da yayi sai ya sake yi? Kawo mun wani hadisin da ya sake yin wannan abu. Ko ka dan yayi yanzu dole ko sai ya fito ya ce maka dalilin da na sa na ce ai kaza dan abu kaza, sai in an tambaya sai ba da amsa. Wala jawabu lisa'ili, jawabin amsa ban annabi ya bayar, malaman usuli ba sa ganin hujja a cikin abun kai tsaye ta wajabci ta kowa. Ta wasu da babu karatun, babu ilimin, kawai da mutum ya ga hadisin sai ya ɗauka.
Mutum yana tasha zai shiga mota ƙarfe 12:30, ce yanzu zan ma yi azahar da la'asar, za ku je Kaduna, za a sauka a Kaduna, za a tsaya a Zaria, za a yi kaza, za a yi kaza, duk kafin ku je. Saboda tsabar an ne da mutane wasu ba su san darajar addinin su ba, komai sauƙi suke nema a ciki. To duk ko da sauƙin ne, addini ya ba da sauƙi, amma da inda ya ce a yi sauƙin, to a tsaya a wannan gabar. To Allah an fahimta? To ana haɗa sallah, wannan guri ne na huɗu ko na biyar da ya halatta an yi rangwame, sauƙi ne aka yi, sauƙaƙawa ce aka yi, ruhusa ce ka haɗa magariba, a ka haɗa azahar da la'asar, amma fa a ƙarshen wakacin azahar muhtari da farkon wakacin la'asar muhtari za ka haɗa ka yi ta, amma ba ta filin Arfa za a ɗauko maka a kama maka ba. Za a ɗauko maka ta filin Arfa an ce ka jawo la'asar da magana a filin Arfa aka bara, kai ma Arfa kake yanzu ko Arfa taka za ka tafi za ka je ko ba haka ba ne. Don Allah a tsaya a fahimci addini kuma a ɗora mutane akan abin da yake na addini.
وكذلك المغرب والعشاء.
Wa izarta hal, to haka nan magariba da isha ita ma in ana so a yi irin wannan a halin tafiya, to sai a yi ta ƙarshen makacin magariba muhtari sanda shafaƙi ya ɓuya, kuma farkon wakacin isha'i ya shiga, to sai a haɗa wannan sallar, babu laifi, babu laifi. Shi yasa aka ce shi fiqhu shine samaratul qur'ani wal hadis, samara gaya, in an tace an matsa qur'ani da hadisi, to sai a tato fiqhu a ciki. Saboda haka shi gaya ne, an gama tace qur'ani, an gama tace hadisin, sai aka zuba fiqhu a ciki, to shi ne ake ɗauka. To yanzu ga wannan ƙalaƙatan ba abin da suke ƙoƙarin yi sai buraburar suke ɗauka, ba a gama tacewa an matse an fidda guna a jikin mai da mai a jikin gunan ba, sai a yi tattan ƙaho kuma da wannan abu. To kuma ga karatun nan a fili, duk malaman sun matse sun tace sun fitar da shi bisa yadda manufar manzon Allah take. Allah ya ba mu fahimta. To alhamdulillah, sai mu kwana nan ko? Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Riyadus Salihin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
باب استحباب العزلة عند فساد الناس.
Babin da zai mana bayani an so mutum ya guje wa mutane in ya ga ɓanna ta yi yawa a cikinsu.
نعم.
Ka bar cikin mutane, ka haƙura da rayuwa da su, in ka ga ɓanna ta yi yawa to ka haƙura ka kauce wa mutane.
عند فساد الناس والزمان.
Sanda ka ga zamani ko mutane sun ɓaci.
نعم. أو الخوف من فتنة.
Fiddini, ko kuma kana tsoron wata fitina a addini za ta shafe ka. In ka tsaya fitinan nan za ta haɗe da kai. Sarki ya ɗauki wata mafita, duk wanda bai yarda da abu kaza ba to zai ga yadda za a yi da shi, kai kuma baka da ikon ka ja da shi. Dan shi mai mulki wato wata sifa ce ta Allah, Allah yake ara masa. Duk ƙasaita ka sai ya karya ka, ka yi tunanin kai mai kuɗi ne. In dai yana da mulki fawa a hannunsa to sai ya karya ka. Ka yi tunanin kana da mabiya, kai malami ne, akwai magoya baya. In mulki ya danƙe ka ɗin sai ka zama ɗan shira a hannunsa. Duk ƙasaita, duk waya, duk abin da Allah ya maka, saboda ƙahariya ce Allah ya bashi. Ke sa manzo sallama yake cewa waja'a an sayyidul waral adanani man lahu da'awatun falis sultani. Manzo sallama ya ce wanda yake da wata addu'a da ya san in yayi Allah zai karɓa, to karyewa kansa yi wa shugaba addu'a. Karyewa kansa addu'a, ya yi wa shugabansa addu'a. Sai kuma mu muke amfani da wannan wajen mummuna addu'a gare su. Shi yasa kullum sai ƙara faɗawa cikin bala'i yake. So shugaba in Allah ya taimaka ya ji sausayi da adalci, yanzu yanzu nan zaka ga abubuwa sun kyau. Yanzu yanzu zaka ga abubuwa sun yi kyau. Kai ko malami sai ka shekara kana wa'azi, wani ma bai saurare yana kashe mara rediyo na dala. Kashe mana rediyo kwatin ka ba zai ba.
Amma shugaba yana sakin karar yau, gobe da safe zaka ga abin ya fara tabbata. Kada a buɗe kasuwa gobe ƙarfe 9 sai ƙarfe 15 rana, duk wanda ya fita ku kama shi. A to fita mana, sai dai a ta guna guri. Amma wani malami ya ce, don Allah ina gayyata ku, akwai wata lacca da zan yi kuma goranta wanda duk ya ji annabi ya ce zai a ba da aljanna wanda ya haddace wannan, ina so kowa ya Allah ta Allah riƙe, muna da wasu abubuwa ba inda zai ji. Amma shugaba fa yasa fawa ce in Allah ya bayar. To in wata fitina ta zo a cikin addini da shugabanni suka yi ruwa suka yi tsaki cewa wanda bai ba za su haɗiye shi, domin irin wannan tafiya ta tafi da wasu da yawa, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, irin su Abu Hanifa An-Nu'man, Hanifatan Nu'man, a kurkuku ma ya mutu. Abu Hanifa a kurkuku ya mutu. Ka duba da ƙarfin ilimi da baiwa, har da Annabi sallama sai da ya ishara da Abu Hanifa, irin su Abu Yusuf, irin su Muhammad bin Hassan Shaibani, duk manyan almajiransa ne wanda in suke magana daga harshen su duk duniya sai ta kauraye a lokacin. Amma Abu Ja'far Mansur ya ce ya kana tun da ya riƙe shi sai da ya kashe shi, ba wanda ya isa ya je gurin sama ba a iya zuwa ba. To ka ƙyale shugaba. Haka irin su Ibn Taymiyyah, kaga dai ilimi dai da Allah ya bayar da mutane da almajirai da duniya take tinkawo da su. Ibn Qayyim ma almajirin sa ne, to amma Ibn Taymiyyah ma a kurkuku ya mutu saboda shugaba. Saboda haka ba a rigima da shugaba wanda Allah ya bashi fawa, ba a rigima da shi, addu'a ake masa duk lalatarsa kuwa. Wallahi in kai wasa zai haɗe ka mutu, za a daina jin ka. Shi yasa ba a faɗa da shugaba, sai dai a yi masa addu'a. Duk yadda za ga an yi zafi mun faɗa, to muna fatan su gine dan su gyara, amma ba faɗa muke da su ba. Ba mu dalilin da za mu yi faɗa da su. Iya abin da za su yi su kashe ka, shikenan, su kuma su zauna su jira duniya. Yanzu ina Abu Ja'far al-Mansur da ya kashe Imam Abu Hanifa, har prison ya mafarki Abu Hanifa yana tashi sama sai da ya taɓo al'arshin Allah. Fito da safe tare jama'a ya ce ku zo mu tafi kurkukun nan, zan je in ba shi haƙuri. Ba san me ya kashi, ya ce haƙuri, ya tafi ya ba shi. Ya je aka buɗe kurkuku na ƙarƙashin ƙasa Abu Hanifa yake ciki. A duniyar ba a ma san a ina yake ba, ashe yana kurkuku a ƙarƙashin ƙasa. Waɗanda suka kai shi su ma kashe su aka yi. Bare ka faɗa ka da labarin inda yake. Ya je same shi yana sallah, ya gama walha, ya yi sujjada ƙarshe, yana ɗagowa daga sujjada ya gan shi, ya yi tahiya, ya yi sallama, ya ce na zo in nemi gafararka, na zo ka yafe mu, na zo ka yi mun kaza. Sai ce to na ji manzan Allah hadisi daga wani, daga wani, daga wani, ya ce ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah muhammadur rasulullahi dakhala aljanna. Sai ya sujjada kawai. Yana yin sujjada sai ga bayansa kamar bayan beguwa, kullum sai an bulala ɗari, kamar bayan beguwa. Ɗagowar da Abu Hanifa bai ba kenan. Sai wannan fuskar in ƙara ganin ta, ga ta ta jikan manzon Allah ce, kuma shi yawan wannan abu. Kawai sai yi sujjada, shikenan. Karshen kalmarsa da ya faɗa da hadisin da ya jawo ita ta tafi da shi. Ne ta kuka, ya ta neman har ya mutu yana neman gafarar Allah akan Abu Hanifa. To shi yasa in fitina ta taso to sai a kauce mata, sai a kauce mata, ba a rigima da shugaba, addu'a ake masa.
أو وقوع في حرام.
Ko kuma shi mutum da kansa ya ga da gaske ne zai fada cikin wani haramun ɗin abu.
وشبهات.
Ko kuma wata shubha.
ونحوها.
Ko makamancin ta, shi har da yawa gurin da muke bai yanzu ko ya ga ce dan shubha ne, ce ai ba komai, ba komai wallahi, sai ya haƙuri. To duk irin wani abubuwa in sun faru, mutum yana da imani ya ga abun bai da yadda zai, to ya tattara kayan sa ya gudu, ya bar garin, ya koma can daji, ya ci ganye, ya ci kayan bishiya da ya kwance sa. To ku gudu ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku gudu ku yi aiki na ƙwarai, ku gudu daga shaidani, ku koma zuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ku gudu daga duk wani abin da ba Allah ba, ku kauce, ku bar duk wani abu da zai raba ku da Allah, to ku haƙura da shi. Duk daɗin sa kuwa, in dai zai raba ka da Allah, to ka haƙura da shi. Ni ina mai muku gargaɗi ne daga wajen Allah, ni mai gargaɗi ne naku daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
وعن سعد بن أبي وقاص.
Hadisi ya zo daga Sa'adu dan Abi Waqqas, Allah ya kare da gare Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ji Annabi sallama yana cewa:
إن الله يحب العبد التقي.
Ganiyal khafiya.
الغني.
Yace Allah Tabaraka wa ta'ala, inji manzon Allah, yana son bawa mai jin tsoron Allah, wanda tsoron Allah ne ya shiga zuciyarsa, ba wai buƙatar kansa ba. Ba buƙata yake sai ya gyara jikinsa, sai ya gyara gidansa, sai ya gyara kaza, sai a'a, yana ƙoƙarin ya gyara zuciyarsa don ya haɗu da Allah lafiya. Duk abin da yake gabansa a duniyar nan, Allah ya fi jin tsoro. Domin idan ba shi da hankali, in ya tunani, in Allah ya ga dama, duk abin da ka tara yau din, gobe ba naka ba ne, ya zama na wani. Ko ka mutu ko kana nan, amma ba za ka iya morarsa ba. Duk abin da ka mallaka fa, in ya wuce abin da za ka ci ka sa ka yi amfani da shi a yanzu, ba naka ba ne ba. Wallahi ba naka ba ne ba. Wani ka bawa yake mora. In kuɗi ne da kai yanzu a tutsa a banki, to wani ne yake morarsa, ba dai naka ba ne. Wallahi wani ne yake mora, ba naka ba ne. Idan ɓoye su kai a gida, to wani ka tanadarwa. La'alla ka mutu an bar sama inda ka binne shi ka ɓoye ya zama rikazi, sai bayan shekara da shekaru wani sai ya tono ya gani, kaga shi kai in kai ka wahala, shi kuma shi ya me, shi ya mora. Kuma an gaya mana yadda ma za a yi zakar rikazi in mun karanta. Kaga ashe ba naka ba ne kenan. So da ka daina wahalar da kanka, nemi yardar Allah kawai, ka zauna da Allah lafiya. Sai sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana son bawa wanda yake attaqiya, bawan da yake mai jin tsoronsa, alganiya, mawadaci, ya wadata da abin da Allah ya bashi, baya hankoran wani abu, iya inda Allah ya bai burki a gurin, baya ƙoƙarin sai ya haura wannan wurin, ya tsaya a nan. Sannan alhafiya, wanda ya zamanto kuma mai kankan da kai, mai kankan da kai, baya nuna izza akan damar da Allah ya bashi, baya nuna kasaita akan abin da Allah ya bashi, yana mai dunkufarwa da kai koyaushe, shi bai ma je ba inda ake kai shi, gashi kuma da wadata saboda jin tsoron Allah. Allah ba mu wannan sifa, ba mu wannan sifa. Imam Muslim shi ya fitar da wannan hadisi.
والمراد بالغني
Ma'anar gani a nan Mai wadaci, mai wanda yake ya wadata a zuciyarsa.
غني النفس. كما سبق في الحديث.
Kamar yadda ya gabata a hadisi ingantacce, algina ginan nafsu. Wadatar da ake nufi ba ko wadata ta tarin kuɗi ba, wadatar zuci. Alqana'atu kanzul la tafna, wadatar zuci taska ce ta Allah da ba ta karewa. Duk mutumin da bai da wadatar zuciya, wallahi in zaka bashi cikin gidansa kuɗi, sai ya nemi sama da haka. In ko yana da wadatar zuci, yana da abin da zai ci, yana da abin da zai sa, kenan hankalinsa a kwance, a gan yayi ibadarsa lafiya. To wal murad bil hafifa bai kawo ba, shine wanda yake nesa, yake kaucewa mutane a cikin ayyukansa. In zai yi abin, ba yana yi ne a idan mutane ba, yana yi ne a ɓoye, kuma tsakaninsa da Allah, kuma a hankali yana kwantar da kai, yana yin abin tsakaninsa da Allah, saboda gudun kar riya ta shiga cikin aikin nasa.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Shine mawadacin da in zai ma alheri ma baya so wani ya ji. Ko zai baka wani ma bai sani ba, ko ya aika ma da shi kai ma baka san shi ya baka. Sai ga wallahi wani bawan Allah ne, ni ban san waye ba ya aika mu. Shi kenan, kuma shi ya san shi ya aika. Kenan ba gaya maka ba, bare ka zo kai masa godiya. Inna ma nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum. Shikenan, amma na bashi ko ya zo ya godiya mutumin nan. Wallahi ko ya zo ya gode, ya ce ma ya gode, a to shi ka ba kenan, ba Allah ka ba ba. In ko Allah ka ba, ai baka jiran wani abu a gurin Allah kuma. Bin na'am.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال.
An wasu kuma suka ce ai alhafiya din wanda yake gujewa mutane lokacin da fitina ta taso, ba wanda yake ƙoƙarin azaza wuta a cikin al'umma ba. Akwai wasu mutanen da sun yanzu Allah ya jarrabe su, ƙoƙari suke su ga ana fitina. Daga sun gama da wannan sai su koma da wannan.
Daga sun gama rigima da wannan sai su koma da wannan. A jinin su ne Allah ya jarrabe su da wannan fitina. To Allah ya kiyaye mu. To wannan su ma ana kiran alhafi mutumin da baya ƙaunar fitina, kuma da ya ga fitinan ma ratse mata yake. Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya ce ata rajulun ko qala rajulun, wani mutum ya ce wato anna rajulan atan nabiyya, a wata ruwaya wani sahabi ne ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da manzo Allah:
قال قال رجل أي الناس أي الناس أفضل
ya rasulullahi, a cikin mutane wai wanne ne yafi? A mutane wanne ne yafi?
نعم. قال
Sai annabi ya ce ai a mutane wanda yafi
مؤمن مجاهد بنفسه وماله في
mummunin da ya fita yaƙi da kansa kuma ya ɗau dukiyarsa ya ciyar don ɗaukaka addinin Allah, to wannan ya fi kowa a cikin mutane, in ji manzon Allah.
قال ثم من؟
Sai wannan sahabi ya ce To a rasulullahi, bayan shi kuma sai wa? Ni dai wannan banda dukiyar, amma dai ina da ƙarfin zan iya, to kuma sai wa?
قال ثم رجل معتزل في شعب من الشعاب.
Sai manzo Allah ya ce Sai kuma mutumin da in fitina ta taso a cikin mutane zai zare kansa ya koma cikin duwatsu a daji ya zamansa.
يعبد ربه.
Kaji ba? Ya gudu ya kauce wa fitina, ya koma daji, ya kawo kan wannan dutsen, ya koma kamar ɗan biri. A haka zai rayuwarsa har ya koma ga Allah. Wa ya da'un nasa min sharrihi ko?
نعم. To gashi ne. وفي رواية يتقي الله
A wata ruwaya ya ji tsoron Allah ya fita daga cikin al'ummar, waya da'ullaha Waya da'un nasa, ya bar cikin mutane kuma ya bar mutane min sharrihi, saboda gudun fitinar su ko sharrin su.
ويدع الناس.
Akwai sufaye da yawa da aka yi al-mu'tazilun, wanda ake ce musu sun guje wa mutane, sun guje wa fitina. Wani bawan Allah ya je yana tafiya a daji, sai ya ji sautin zikiri yana tashi, yana ta yawo, yana ta yawo, sai ya ji sauti yana tasowa cikin wani irin surkuki. To ka san kiɗa naka ne, in aka buga sai ka motsa. Da ka ji an ambaci sunan manzo Allah, an kai na annabi ne, sai ka ji daɗi. To da ka ji kuma an ambaci sunan annabi, in baka wani sai ga mutum yana murtuke fuska kamar uwarsa ta mutu, wai ana faɗin girman manzon Allah. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. To sai ji ana ta zikiri, yana ta shiga, yana ta shiga, ya shiga sokuki. Kawai sai je tadda waɗansu mutane sun kewaye suna zikiri. Kawai sai ya shiga cikin su. To ya ga dan uwa, ci gaba da zikiri da shi, abin da ya fito da shi shi ya fito da su. Shikenan Allah ya haɗa su. Kai zikiri, lokacin zikiri yayi, aka gama, aka yi addu'a, za a yi kai sallah, aka tashi kuma kowa zai tafi. Sai aka zauna, ce to ai abinci ko? Sai ya ce to ai yau kai ne malam. Shikenan sai da ya ce ya daga hannu ya addu'a, kawai sai ga abinci. Aka ci abinci, to mun gode, to Allah mun gode, mun gode, sai Allah ya kai mu gobe. Ci abinci ko kowa ya tarwatse. Sai to gobe kamar haka eh a nan muke zama, a nan muke karatu, to shikenan. Gobe ta yi, aka zo ana zikiri, aka gama, lokaci ya zai, aka ce to Allah ta wannan kai ne. Sai aka ƙara ba wani, ma ya ɗaga hannu ya addu'a, sai ga abinci. Sai aka ƙara yi, aka ƙara yi, a to ba sai ta kewayo kan bako ba. Eh, ce to bako fa yau ya ki ce to bako fa yau kai ne. A ni kuma? Ce i a ƙwarai ko a yau kai ne. Shikenan sai ɗaga hannu. Ka kasa abin da ya ƙyale wali yayi lamarin su. Sai ce Allah, na roƙe ka da abin da waɗannan bayinka da suke roƙonka da shi kake ba su. Allah, dan abin da suka roƙa ka bayar da abin da ya fi nasu a nawa. Amin. Kawai sai ga ma'ida, kai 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 kai, ma'ida da ba ta saukarwa ba. Ba ko sai haka kake, sai haka kake, ku ba mu sani ba, wani ya zo cikin mummuna. Aka ci abinci. To wai kai wace addu'a kai ne haka? Ya ce kun ga taku? Kun ga taku ni zan eh ce to a to ai in haka ne ka ba mu wannan, mu ma mu dora, sai mu baka da namu, in yaso sai a hada gaba ɗaya. Sai ce a sai dai ku ga mu. Ce ai mu abu ɗaya muke yi, wallahi cewa muka yi Allah dan yadda ka da wane na gari kaza ka ba mu abin da za mu ci. Ashe shi ne. Shi ne. Saba garinsa ba. Dan yadda ka da wane na gari kaza ka ba mu abin da za mu ci. Sai ce a haka ne, a to kwaji ni kuma ai Allah kan goban kwaji.
Yana tashi sai sulale ya gudu ya ba su. Yana tashi sai ya fita. Kaga inda ni ne ai shehunta ta zo. Ai shehunta ta zo. Ai shehunta ta zo. Sai ya kauce ya tafi ya rabu ya ba su. Bai ƙara dawowa cikin su ba. Ba su ƙara ganin sa ba. Ilhama ta zo kuma suka gane ashe shi ne wanda yake gu kaza ɗin, Allah ya kawo musu shi. Kace wanda yake nan. To mutum ya fita ya ban mutane ya koma cikin irinsa, ko ya kake da irin kamala, duk yadda kake jin zafin tafiyar ka a Allah akwai irinka. In ka kutsa ka tafi za ka same su. Duk yadda kake fa, duk lalatar da mutum yake akwai irinsa. Akwai wanda da ya fita zai samu abokan wannan abu. To kai ma haka. Shi yasa kowa yana abotaka ne da wanda yake tare da shi. Al-arwahu junudun mujannada, haka rai yake. To Allah ya haɗa mu ne da mutanen kirki, ya haɗa mu da masoya manzon Allah, ya haɗa mu da mutanen Allah na ƙwarai, kuma ya gyara zakatan mu, ya yarda da mu dan alfarma sayyidina Rasulullahi. To lokacin har ya cika, mun ƙara ko su suna ta neman albarkar su. Ashe shi lamarin Allah kenan, ka ƙyale waliyai. Allah ya ba mu albarkar su, Allah ya ba mu albarkar su, ba mu albarkar su, ya sa kakkare na kowa. Maulana Mushi Ibrahim yana cewa rabbi inni saddaqtu kulla waliyan lillahi. In dai wali ne ni kawai na yadda naka ne Allah, ban san alakar ka da shi ba, na yadda naka ne. To kai yanzu gwamna kowanne ka isa ka san matsayin kowa a wurin gwamna? Kana tare da wani ma kana gani yana shishigewa yana ta wani bankaɗe bankaɗe, ashe gwamnan ma ya fi son sa. Kowa haka gira kai ne sai fasa babban riga, shi ko in ya ga dama ya shiga sai ya kewaya sai saɗa a falon gwamna kuma a ci abinci. Can ga matar gwamna, nan ga yaran gwamna, ko ba haka ba? Kowa da ka gani to ka ƙyale Allah da bayansa, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Allah Ubangiji ya gyara zakatan, Allah ya yi mana duk wata damuwa, Allah ya bar mu da masoyin mu manzo Allah, Allah ya ƙara mana soyayya. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.